Gaskiya a yanzu in ba baka da yara, to gaskiya baka da yan ƙwallo. In baka da yara a yanzu, baka da yan ƙwallo. So duk good player za ka gani 18 years zuwa 20, in dai good player ne, to gaskiya na da agent. To ta yana ka san abin da kake so? Dole sai kana da yara. Sunana Muhammad Kabir Ibrahim ɗan Alƙali. Ni mazaunin Barako ne, Kaduna South Local Government. To matsayina a wannan gaskiya ni local agent ne. Ka san akwai local agent, akwai FIFA license agent, to ni local agent ne.
To me yake nufi da local agent?
Local agent mu ne masu ansa kamar misali daga local teams, academies, sai mu ba FIFA license agent. Su kuma daga nan sai su tura mana su ƙasar waje.
Na shigo yanzu na ganka da ƙananan yara kuna fafata wasa.
Eh.
Menene irin alfanun irin wannan wasa?
To alfanun muna yi ne domin yaran su taso da exposure da gogewa. Ka fahimce ni, muna guiding su taso da wannan abun tun yarantansu saboda mu samu abin da muke so. Ka san yanzu ƙwallon ƙafa ya canza. Mostly yanzu kamar makaranta ne, wanda bai fara daga nursery ba, kana tunanin za a samu shi a secondary ko direct a samu abin da ake so? Kaga ai ba zai yiwu ba. So wannan wajen kamar misali nursery ne, muna fara da su ne tun from grassroots, under 10, under 7 zuwa sama insha Allah. Ni mostly ma gaskiya aka yara suke girma a wajena. A haka nake samun wani abin da nake so for me o. Ka gane?
Yara daga shekara nawa?
Daga shekara irin 10 zuwa sama, daga shekara 13, tun daga nake grooming yara ni gaskiya.
So da in kai grooming daga wannan category din shekara 10, shekara 10 zuwa wani shekara ne kake rabuwa da su ka ba su wa'incan FIFA?
Yawanci gaskiya tun daga 16, 17, 18, daga nan nake fara sakin yara ne. 16 har 15 ma ina saki.
Na'am. To ina ƙalubale da musamman masu horarwa ke fuskanta wajen a ga ƙarshe bayan ka gama renon yaro, wani daga baya ya zo kawai ta wasu hanyoyin ma da ba su dace ba ya raba ka da su?
Eh to gaskiya ana samun wannan case ɗin sosai, musamman a garin Kaduna, musamman a wannan jihar da muke ciki. So amma ni wannan gaskiya ina kallon shi a wannan fuska na farko jarrabawa, wani kuma da cin amana. Ka fahimce ni? Yawanci ma gaskiya cin amana ne, tunda misali an baka yaro tun under 10, under 13, kana ta horar da yaro, kana wahala, takalmin yaro, wani ma abincin shi, rashin lafiyan yaro, abubuwa da yawa, ka kai shi nan match, ka kai shi can match, ka kashe kuɗin moto, lokacin ka. A rana ɗaya wani zo daga sama, shi ma wannan ai maci amana ne kuma bai da tausayi. Tunda ya ƙila za a mai bayani, ai wannan fa sun kai shekara 3, 4, 5 da yaro kaza fa, kuma ya sa ai kama yaro ne hidima, shi ya sani. To amma kuma sai ya jajirce saboda shi dai cimma burin shi.
A yanzu duniyan ƙwallo ta koma yara. Mun ga misalai a Turai irin su Lamine Yamal wanda tauraron su ke haskawa a yanzu. Ya kake ganin ƙwallon ƙafa musamman a Kaduna nan gaba kaɗan?
To nan gaba kaɗan ko kuma tun yanzu ma mai gida?
Yanzu haka ma zuwa nan gaba.
A yanzu haka to ai shine gani ma mun ɗauko wannan salon. Gaskiya a yanzu in fa baka da yara, to gaskiya baka da yan ƙwallo. In baka da yara a yanzu, baka da yan ƙwallo. So duk good player za ka gani 18 years zuwa 20, in dai good player ne, to gaskiya na da agent. To ta yana ka san abin da kake so? Dole sai kana da yara. Yaro ta so a wajen ka, dama ai naka ne, kai kare na abin kai girma a wajen ka. Kaga wa ke da yaro kenan? Yaron ka ne. Kai kuma sai yanda kai da shi, sai wanda ga dama ka ba.
To kamar kai yanzu misali, kakan samar da yaro ne ta hanyar kai tsaye naka ko kakan je ƙungiyoyi daban-daban ka zaƙulo su?
To gaskiya mostly ne an sa a hannun coaches, wasu ma kuma daga wani state. Ka kamar yanzu for instance a cikin nan akwai yara sun kai wajen guda 10 daga Jos na ɗauko su, suna gidana, ni ne komai nasu, rashin lafiyarsu, abincinsu, takalminsu, training ɗinsu, komai dai ni ne. Wasu akwai ɗan Gombe, akwai Saminaka, duk dai gashi na state daban-daban, duk ina anso su. Kai ƙarshe ma yanzu ma akwai yara biyu za su daga Nijar, gobe za su tafi insha Allah.
Lallai. To a baya ga wannan yanzu akwai ƙalubale har ila yau da yawa. Kamar yadda ka ce kana ansowa daga nan, daga nan ka kawo. Ina ɓangaren iyayen waɗannan yara wani
Yawwa, to ai before ka ɗauko yaro ka zo da shi nan misali, farko ai kaga za ka fara ta coach ɗin ne. Shi kuma zai ma magana, dole sai ya sami iyayen yaro. In an je za a haɗa ka da iyayen yaro ku yi magana a waya, In Allah ya sa sun gamsu da bayanan da ka musu, daga nan shi kuma coach zai turo ma da yaro. Za a je a sa yaro a tasha. Idan yaro ƙarami ne misali, ana haɗa shi da direba, sai a ban lambar direba. Ni communicating, an kawo shi tashan kawo, zan je in ɗauki yaro sai in kawo shi gidana. Kuma muna communicating na iyaye, suna tabbatarwa da yaron suna cikin ƙoshin lafiya. Yaron bai da wani problem, bai da matsalan komai. Kuma abin da aka kawo shi shi yake yi.
Mafi yawanci za ka ga masu horarwa suna fuskantar ƙalubale. Wasu sukan rungumi aikin horaswa ba tare da suna da abin yi sosai ba, wanda hakan kan haifar da roƙe-roƙe a tsakanin shi coach ɗin da 'yan wasan shi. Wannan ba ganin ƙalubale ne sosai musamman gare ka? Wani irin wato tsayawa tsayin daka kai a wannan ɓangaren kana?
To gaskiya a wannan ɓangaren da kai magana a yanzu, tsakani ga Allah, ni tun tale-tale, tun kafin na kai haka ƙarfi, gaskiya ni Allah ya bani wannan ƙoƙarin, ina jajircewa akan yaro na. Ni gaskiya a cikin kashi 100 na hidiman yaro, ba ma wani ƙwallo ba, na rayuwar shi, ina ƙoƙari ga na ɗauki 60, 70 har 80 ma. Tun ni gaskiya ni yawancin yara na da ke ganin tsakani ga Allah, wai ma dai matsalan je takalmi ga ganin ma da su aka ɗauka abokanai ne suna kawo matsalolin su ne yau da gobe. Kuma gaskiya ina daidai wannan ƙoƙarin ya ƙarfi na, ina daidai yi, balantana ko ƙana ƙana yaran nan.
To gida kake da shi na musamman da kake aiki?
Insha Allah kuwa, insha Allah. Kuma sau uku suke ci a rana, ka gaya mu kowa, sau uku suke ci a rana.
Wani zai ce, to coach, wani irin aiki ke da har ke iya kula da waɗannan?
Ɗan kasuwa ne ni nan, cikakken ɗan kasuwa ne.
Na'am. To coach, kawo yanzu wani ɗan wasa ne za ka iya ce mana yanzu kana da shi wanda yanzu Allah ya riga ya ɗaukaka shi, ya tafi har kuɗaɗen shi sun fara shigo a ciki?
Ɗan wasa za ka ce, ai suna ɗan yawa ai.
Na'am.
Ɗan wasa ne.
Daga farko har ƙarshe ka lissafa.
Dukansu ba su lissafa ba, zan je baka kaɗan a ciki.
To, musamman wanda suka fice haka.
Ina da yaro ɗaya ana ce Muhammad Tijjani, yana taka ƙwallo a ƙasar Czech Republic. Last year ya buga wannan championship a Ingila. Last year ya buga wannan championship, kuma ya buga UEFA Cup. Yanzu haka yana Czech Republic. Kaji ɗaya, alhamdulillah na ƙara shi 100%, kuma yaro ne mai ƙoƙari daidai gwargwado. Sannan akwai yaro a hayi ana ce Mustapha Kido, ya taka leda a
Wanda ya buga a China.
A China. Ina da Abu Kanama, ya buga a Morocco, ana ce mai Abubakar Idris, dan nan angon Sunusi ne ma. Sannan a yanzu haka ina da yaro ana ce mai Aliyu Sagau, yana Barau, kuma Allah nan ba jima ba zai tafi Genk. Sannan ina da Hassan, yana NDC, yana taka leda a Czech shi ma yanzu haka. Last season ya buga a Portugal, ya tafi ta wajen Babawu da shi da Mustapha. Sannan ina da Muhammad, wani ɗan Kogi ne, shi ma yanzu haka yana nan yana taka leda a nan a Czech Republic. Malam, suna da ɗan yawa.
Na'am. To a nan Kaduna aƙalla za a iya cewa yara sun kai kusan nawa a ƙarƙashin ka a yanzu mafi?
Sannan ina da Faisal, yana Lithuania.
Na'am.
Ina da yayan shi Yusuf na yara, ila ka san shi, kana jin shi, yana Albania. Ina da Amina Alo, yana Albania. Wasu sai suna tuna su dai.
Na'am. To aƙalla wanda a yanzu haka suke tare da kai tun daga 'yan ƙasar shekaru 10 har zuwa manyan, aƙalla yara za su kai kusan Wanda a yanzu 90.
Wani a yanzu? Ai sun kai 90. Eh, kuma sun fi, kai sun fi. Malam, ina da yara gaskiya. Wallahi ni wasu manta su nake yi. Wani sai amma yaro ya kira ni. A daman kana nan ya kwana biyu ya kaza, wallahi manta su nake yi.
Wajen ɗaukar atisaye yaya ake yi?
Eh, akwai coaches ɗin su mana.
Okay.
Ina da coaches.
Na kowane mataki.
Kowane mataki, wannan ba matsala ba ne, amma duk match sai fa na je. Wannan ido na ake taka wannan kallon sakamako, me aka koya ma yaro.
Kamar yanzu mun ga hankalinka muna da
Eh, ainihin banda ma ka kira ni wajen nan, idan ina kallon ma, tsakanin Allah ban da lokacin kowa ko lokaci na ban da shi. Ina mai da hankali in ga me yaro ke bugawa.
Na'am.
Inda wasu matsaloli, idan da wasu matsaloli mun koma in gyara ma yaro.
Na'am. To yanzu coach, wane irin fata kake da shi musamman a wannan harka a yanzu, duk da cewa ka taka wasu matakan? Wasu irin fata kake da shi nan gaba kaɗan bisa musamman irin wannan hidima da yawan adadin yara da kake da shi?
Eh to, fata da nake musu farko gaskiya ina wa wanda ke cikin wannan harka fatan alkhairi. Sannan su kuma yara lalle ina masu suma fatan alkhairi. Sannan wannan ba ƙaramin sana'a ba ce a yanzu da muke ciki, halin da muke tsinci kanmu yanzu a Najeriya mai kyau, wanda duk wanda ya tsaya jajirce, in Allah ya taimake shi, Allah ya bai sa'a na imani, ba iya familin shi ba, mutane dama za su fa'idantu. To kaga ba ƙaramin abu ba ne. So lalle ina musu fatan alkhairi, kuma su ƙara dagewa, su ƙara dagewa, su ƙara dagewa, su mai da hankali. Ba ce kai karatu ko kai sana'a ba. To amma ya halin muka tsinci kanmu a wannan ƙasar yanzu, yawanci ga karatun ma an gama ma babu aiki. So wannan shine the only way wanda idan Allah ya baka fa ba wanda sai ya ƙwace, wanda sai ya hana ka.
Wannan zaka taimaki mutane da dama, al'umma da dama, har addinin kama insha Allah. To lallai ina masu fatan alkhairi, kuma Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara gaba ɗayan mu.